Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ɗan wasa Neymar Junior ya sanar da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG cewa yana son yaba ƙungiyar a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. An bayyana cewa Neymar kawo yanzu yana mafarkin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji jaridar El Eco. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Alvaro Morata zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid bayan ya tattauna da kocin ƙungiyar Diego Simeone. An bayyana cewa tuni ƙungiyar ta Atletico Madrid ta bashi tayin sabunta kwantiraginsa har zuwa watan Yunin shekarar 2027, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Joao Felix ya nemi wakilinsa Jorge Mendes da ya toshe dukkan wani tayin ɗaukarsa yanzu, yayin da ɗan wasan yake jiran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa Barcelona za ta yi ƙoƙarin ɗaukar shi a matsayin aro, kuma za ta ƙulla yarjejeniyar kula da dukkan albashinsa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta amince. An bayyana cewa idan Barcelona bata iya ɗaukar ɗan wasa Felix ba, ɗan wasan ka iya koma ƙasar Saudi Arabia da taka leda, in ji jaridar Diario Sport. A nan kuma ɗan wasa Bernardo Silva ya roƙi kocinsa Pep Guardiola da kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da su bar shi ya tafi a wannan bazarar. Ɗan wasan ɗan ƙasar Portugal ya yi imanin cewa ya kammala aikinsa a ƙasar Ingila, kuma yanzu yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji jaridar Mundo Deportivo. A wani furici da ya yi, wakilin ɗan wasa Mohamed Salah, Rami Abbas, ya yi magana a kan jita-jitar cewa ɗan wasan zai iya komawa ƙasar Saudi Arabia da taka leda. Wakilin nasa ya ce, "Idan da a ce mun yi tunanin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan shekarar, da ba mu sabunta kwantiraginmu da kulob ɗin ba a lokacin bazarar da ta gabata." Mohamed Salah zai ci gaba da jajircewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, in ji wakilin nasa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shirya sayar da ɗan wasa Aymeric Laporte. Ɗan wasan bayan na ƙasar Sifaniya yana neman barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan bazarar, kuma matsayinsa na barin ƙungiyar ta ƙasar Ingila ya ƙara ƙarfi ne bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kammala siyan ɗan wasa Josko Gvardiol. A cewar jaridar The Mirror, Manchester City ta shirya tsaf domin barin ɗan wasa Laporte ya bar ƙungiyarta. City za ta sayar da mai tsaron bayan a kan tayin da ya dace, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ke kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyin da ke sha'awar siyan ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta gabatar da tayi na uku a kan neman siyan ɗan wasa Romeo Lavia, kamar yadda tayin ya kai darajar fam miliyan 45 da ƙari. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Southampton ta sake kin amincewa da tayin, yayin da suke dage akan farashinsu na lallai-lallai sai an biya su fam miliyan 50. Tattaunawar da aka bayyana yanzu kawo yanzu tana ci gaba da gudanuwa. Nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta shiga sabuwar tattaunawa domin ta tsawaita kwantiragin ɗan wasan gabanta Victor Osimhen. Wakilin ɗan wasan na Najeriya ya tattauna da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kusan so bakwai game da sabuwar yarjejeniyar. Jaridar Sky Italia ta bayyana cewa idan tsawaita kwantiragin bai yiwu ba, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Aurelien De Laurentiis yana son a kammala tattaunawa a kan sharuɗan siyar da ɗan wasa Osimhen a kan kasan ƙungiyar da kuma kasan ɓangaren ɗan wasan. A halin yanzu Napoli na samun tayi daga ƙungiyoyin Turai da kuma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Saudi Arabia. An bayyana cewa Al Hilal ta miƙa tayin biyan euro miliyan 110 a kan siyan ɗan wasa Osimhen. Sai dai Napoli ta ƙi amincewa da tayin a makon da ya gabata. A cewar jaridar Sport, tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta kai a kan neman siyan ɗan wasa Clement Lenglet zai iya zama euro miliyan 5 tare da ƙarin euro miliyan 5 idan wasu sharuɗa sun cika. Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona na buƙatar a biya ta euro miliyan 15 a kan ɗan wasan, wanda tuni ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia ta shirya za ta biya hakan. Amma an bayyana cewa ɗan wasan bai ba da fifikon komawa ƙungiyar ta Saudi Arabia ba, kamar yadda ɗan wasa Lenglet ke fatan Tottenham da Barcelona su kammala yarjejeniyar komawarsa London. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta kai tayin biyan fam miliyan 30 a kan neman siyan ɗan wasa Harry Maguire a yau. Sai dai babu alamun ɗan wasan na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin ya koma West Ham United.
An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta ƙi amincewa da tayin biyan euro miliyan 100 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kan neman siyan ɗan wasa Harry Kane. Bayern Munich yanzu za ta tattauna a tsakanin hukumarta kan yadda za ta yi aiki da ci gaba da tattaunawar, kamar yadda ta miƙa tayin ƙarshe ranar Juma'a, in ji Romano.
Idan kuka siyi datar mu, kafin kiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku, sai ku yi searching babahassandata.com. Da zarar ya buɗe, sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka, a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari, za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahassandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 ba ta expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci. Baba Hassan Data, shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar lambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa araha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.